Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda marubuciya Aisha Abdullahi Yabo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda baki isa ba sai kin faɗa mini. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi wasa nake yi. Wasa kike ko dai ƙarya? Za ki sake yi mini ƙarya? Tana zubar da hawaye ta ce, a'a, ba zan sake ba. Shagwaɓaɓɓiya kawai, da an yi magana sai kuka, tashi ki tafi. Tun bai ƙarasa rufe baki ba ta tashi ta bar ɗakin da sauri. Ajiyar zuciya ya yi tare da yin murmushi, ban san ina ƙaunarki za ta kai ni ba. Ban kuma san ta ina zan samu fada ba, don har yanzu da ƙuruciya a tare da ke. Yadda kike da sangartar nan, na tabbatar ma'anar so ma ba sani za ta yi ba. Ya ci gaba da shan shayin zuciyarsa cike da tunanin ta ina zai bayyana mata sirrin da yake danƙare a zuciyarsa game da ita. Ummi ce zaune tsakar gida akan tabarma tana ta faɗa. Matsala ta da Aisha kenan. Ta matsa a barta zuwa biki, idan an barta sam ba za ta yi tunanin ta dawo cikin lokaci ba, sai ta kai dare. Kasim, kana ina ne ko har yanzu baka idar da sallar ba ne? Gani nan yanzun na idar. Yi ka fito, ka zo ka duba ta don Allah tun kan abbanku ya dawo ya samu bata nan. Nasir ya shigo da salama a bakin shi, zama ya kusa da ita, ina wuni, lafiya lau Nasir, ya aikin naku? Alhamdulillah da godiya. Ummi, ni fa ban san ina ta tafi ba. Kai duban da ta yi gare shi tana faɗin, gidan su Hanna za ka je ka ga ko suna tare. Waye ake nema? Aisha mana. Tun kan azahar ta bar gidan nan amma har an yi isha'i shiru bata dawo ba. Haba, tun kan azahar kuma? To ina ta tafi? Bikin yayar ƙawarta Hanna ta je, da har na ce ba za ta je ba, shine fa ita da ƙawayenta Fatima suka sa ni gaba da magiya akan na barta. Duk gargaɗin da na mata yarinyar nan sai da ta kai dare. Ransa a ɓace ya tashi, yi zaman ka Kasim, bari na je da kaina. Yawwa, don Allah idan kun haɗu tun daga can ka fara zane mini ita, kar ka raga mata. Bai ce da ita komai ba ya sa kai ya fita. Tsaye take bakin gate da waya a kanne a kunnenta sai murmushi take. Oh Abdul, ka fiye rigima, kamar ba yanzu muka rabu ba. Kin san bana gajiya da sauraron daddaɗar muryar nan taki. Allah na ƙagara ki zama mallaki na. Yanzun dai ka bari na shiga gida, na san Ummi na can tana jira na. Idan na yi sallah zuwa anjima sai mu yi magana. Ajiyar zuciya ya saukar, shikenan ki kula mini da kanki, I love you. Love you. Hannunta ya fara girma lokacin da idanunta suka sauka a kan shi yana huci tamkar tsohon kumurci. Wayar ta suɓuce mata, jikinta sai ƙyarma yake, dukawa ya ƙasa ya ɗauki wayar. Ya haɗa tare da miƙa mata wayar. Ga wayar. Kuka ta fashe da shi, don Allah ka yi haƙuri, wallahi sai da na ce ba zan. Na tambaye ki ne? Cewa na ki karɓi wayarki, ban tambaye ki wata magana ba. Sunkuyar da kanta ta ƙasa tana ci gaba da kuka, yau kam tabbas mutuwar ta ce ta zo. Don ta tabbata idan ya fara dukanta sai numfashinta ya tsaya cak, ko da zai ƙyale ta. Ta yi magana wa zuciyarta tana dukan uku uku. Hannunta ya janyo ya ɗora mata wayar a tafin hannunta ya bar wajen. Tafiya yake yana haɗa hanya. Ganin ya tafi ba tare da ya ce da ita komai ba, hakan sai ya ƙara jefa zuciyarta a cikin tsoro. Sai da ta share hawayen fuskarta tare da ƙoƙarin haɗiye kukan, sannan ta wuce cikin gidan. Tana shiga Ummi ta harare ta, kin kyauta. Kin kuma kashe hanyar gobe. Gabanta ya ba da dam. Da ba a gaban da ya shiga sashinsa ba da sai ta ce ko ya zo ya faɗa wa Ummi ne. To ko a waya ya kira ya faɗa mata. Sai tambayar a ranta. Tsayen me kike yi a kaina? Za ki shigo ko sai na wanka miki mari? Girma kike amma sam hankali ya ƙi zuwar miki. Tun kan azahar kika bar gidan nan, shine dai rashin tunani za ki zauna har bayan isha'i saboda bikin na ƙanwar ubanki ne? Ajiyar zuciya ta saukar, tunda dai ba waccan maganar ba ce ai da sauƙi. Ta yi maganar a zuciyarta. Ƙarasawa ta gabanta tana maraidaice murya ta ce, ki haƙuri ba zan ƙara ba. Ki ma ƙara ɗin idan na sake barin ki zuwa bikin gidan ƙawa. Ta yi maganar tana shigewa ɗaki, jiki a sanyaye ta shige ɗakinta ta faɗa ban ɗaki. Tana idar da sallah kiran Abdul ya shigo, ƙin ɗagawa ta yi don a tsorace take. Ƙarshe ma kashe wayar ta gaba ɗaya ta koma ta lafe kan gado, motsi kaɗan ta ji sai ta zabura.
A zatonta Nasir ne ya zo dukanta, baccin ma kasa yin sa tai cikin daɗin rai. Nasir tun da ya shiga ɗaki ya kwanta tare da lulluɓa a cikin bargo. Don wani irin sanyi yake ji a can ƙasan jikin shi. Wani irin abu mai nauyi ya tsaya masa a zuciya. Faruk ne ya shigo ɗakin ko'ina duhu. Kunna hasken fitilar wayarsa yayi yana faɗin, ko ba kowa ne? Ya tambayar yana kunna makunnin fitilar ɗakin ya haska. Ganin mutum kwance a kan gado yana karkarwa ya ƙarasa bakin gadon yana faɗin, subhanallahi Nasir, lafiya? Shiru ba amsa. Zama ya yi gefen gadon ya yaye bargon, hawayen da ya gani kwance a fuskar Nasir ya ɗaga mishi hankali. Na dai san ciwo baya saka ka kuka. Mutuwa aka yi ne? Ajiyar zuciya Nasir yana furzar da wani irin huci mai zafi, muryar shi na rawa ya ce, Faruk, shikenan na rasa Aisha. Kamar ya ka rasa ta, me ya faru da Aisha? Tashi ya jingina da kan gado ya ƙara janyo bargo. Ya lulluɓa, fuskarsa ce kaɗai a waje, ya faɗa wa Faruk abin da ya faru, ya ƙara da cewa ban taɓa tsammanin faruwar hakan ba. Wannan ya sa na bar abin a raina har zuwa sanda za ta kammala karatunta. Sai na faɗa mata, sai dai kam na makara. Abin da na yi ta jiye maka kenan, shi yasa koyaushe nake faɗa maka. Wannan zurfin cikin ka cire shi ka fito da abin da yake zuciyarka zuwa gare ta tun kan wani ya maka shigar sauri. Kome ya faru laifinka ne, kai ne ka ba wani damar shiga zuciyarta. Hannunsa ya sa ya riƙe kansa da yake matuƙar sara masa. Faruk ya riƙo ɗayan hannun yana faɗin, har yanzu kana da sauran dama abokina. Ka faɗa mata abin da yake binne a zuciyarka tun ranar da ta faɗo duniya. Ina da tabbacin ba za ta baɗa maka ƙasa a ido ba. Ba za ta kewaye soyayya da kai shekara da shekaru kana renonta a zuciyarka ba. Shiru ya yi wa Faruk. Tunani yake anya kuwa bai riga da ya yi wasa da damarsa ba. Yanayin da ya ganta kaɗai tana waya da saurayin yana da tabbacin ba ƙaramin so take mishi ba. Kiran da maman Faruk ta masa ne ya sa ya tashi tsaye yana faɗin, zan tafi, mama na nema na. Ina ƙara baka shawara da ka fito ka faɗa mata abin da yake binne a zuciyarka tun kan dare ya yi maka. Ban san ta ina zan soma ba ne Faruk, amma ina ji a raina lallai lokaci ya yi da zan bayyana gaskiyar zuciyata gare ta. Da dai ya fi maka gaskiya. Na tafi, Allah ya sawwaƙa. Yadda ya ga rana haka ya ga dare, bacci ya ƙaurace wa idanun shi. Duk da tsananin ciwon kan da yake hakan ya je ya ɗauro alwala ya fuskanci gabas. Yana kai wa Ubangiji kukan shi. Washe gari kasancewar Lahadi ce ba boko. Ta lafe ta ki fitowa, Ummi ta shigo ɗakin. Aisha, kin manta da zaki Islamiyya ne? Kika yi kwanciyarki? Ban da lafiya. Ta yi magana a shagwaɓe, tunda ba biki ba ne ai dole ki yi ƙaryar ciwo. Allah Ummi da gaske ban da lafiya. Ko asibiti ce ke yau sai kin je makaranta. Kin ji na gaya miki. Jiya baki je ba, yau ma ki ce ba za ki ba, to baki isa ba. Maza tashi ki shirya. Tana turo baki ta hankaɗe bargon ta fito, Ummi ta zauna gefen gadon tana faɗin, ina nan ina jiran ki. Yunifom ta ɗauka ta fara sa wando tana fushi, au. Ba za ki yi wanka ba kenan? Sai na dawo. Ke kika sani. Wannan duk mijin da ya aure ki zai ga ƙazanta. Bata ce komai ba ta sa rigar ta ɗauki hijab fari ta sa jakarta ta ɗauka ta fita ɗakin. Ta biyo bayanta tana faɗin, ki je ki karya, ni ba zan ci ba. Kada Allah ya sa ki ci ɗin ciki na ko naki. Abba ya shigo, dawowarsa kenan sunan wani maƙocinsa. Wa ya taɓa mini Shalele take ta fushi. Zuwa ta yi wajensa ta shige jikinsa tana zubar da hawaye ta ce, ba Ummi ba ce na ce da ita ban da lafiya, shine dole sai na tafi Islamiyya. Ta yi magana cikin shagwaɓa, taɓa wuyanta ya ji babu zafi. Ya murmushi yana faɗin, Ummi bata kyauta ba, ana karatu ba lafiya ne? Yanzu dai tun da har kin shirya ki yi haƙuri ki tafi, kin ji Shalele na. Kanta ta gyaɗa masa, ciro 1000 cikin aljihu ya bata, karɓa ta yi, na gode Abba na. Ummi da ke tsaye tana kallon su ta girgiza kanta. Yanzu dan Allah me za ta yi da har 1000? Wallahi kana ɓata yarinyar nan da yawa. Ke dai ba kya rabo da ƙorafi. Ni ma to a bani Abba. Kasim da yake fitowa daga ɗakin Ummi ya maganar yana turo baki. Kai dai ko kishiyata ne kai sai haka. Kunnenka na nan da zarar an yi mana abu sai ka ce kai ma a yi maka. I ɗin kawai sai dai a yi ta miki, ni ba a bani. Idan kai mun rashin kunya yanzu sai na haɗa maka jini da majina.
Ya isa haka, ungo nan. Ya ba shi 500 yana faɗin, shi kenan ko? Gwalo ta masa tana faɗin, ba dai nawa ya fi yawa ba. Ummi, kina ganin ta ko? Ƙyale ta Kasim, za mu kama ta ai. Ungo kai wa yayanku abincin shi. Eh, shi ne ma na zo na faɗa miki yaya fa bai da lafiya. Inna lillahi. Me ya same shi? Ni ma ban sani ba, na gan shi kwance jikin shi na ta karkarwa. Ko ƙarasa cin maganar da yake ba ta yi ba ta tafi hankalinta a tashe, Abba ya biyo bayanta. Aisha tana faɗin, Allah ya sa ma ya mutu kowa ya huta. Kasim ya fito da ido yana faɗin, kai wallahi sai na faɗa mishi, fatan mutuwa kike mishi? Kana faɗa masa ni kuma wallahi sai na faɗa masa har yanzu baka daina zuwa wajen ball ba. A ranar ta ya wuce ta bi bayansa tana faɗin, munafiki kawai. Zama ta gefen gadon tana yaye bargon. Nasir, baka da lafiya shine ba za ka faɗa mana ba? Murgunewa ya kwanta a rabin jikin shi a kan cinyoyinta. Abba ya zauna gefen ƙafafunsa, ina ga zazzaɓi ne a jikinsa mai zafi. In ban da abin Nasir, baka da lafiya kuma shine ba za ka faɗa ba sai dai ka zauna a ɗaki kai kaɗai. Kar ka sake yin wannan shirmen. Abba ya yi magana yana kiran wayar likitansa. Sannu Nasir, ni wallahi tsoron ciwonsa nake, duk sai ya fita a hayyacinsa. Yanzu likita zai zo ya duba shi, amma daure ka ci wani abin. Kaɗa kansa ya yi alamar baya so, ka san halin shi ai, ba cin komai zai yi ba. Ke kika sangarta shi ai, kamar ba namiji ba, tashi ki haɗa masa ruwan shayi. Ba na jin daɗin bakina Abba. Dama ai ba za ka ji daɗin bakin naka ba, hakan za ka daure. Ummi ta janye shi daga jikin da ta je ta haɗa mishi shayin, ta zo ta zauna. Abba ya tashe shi ya zauna ya ɗora kansa kafaɗar Ummi. Ni ba zan sha ba fa. Yi haƙuri ka sha ko kaɗan ne, ka ji yaro na. Da lallami ya ɗan sha kaɗan ya koma ya kwanta. Tana zaune falo tana cin abinci Ummi ta shigo. Zama ta yi a kan kujera, idanunta a kanta, ta ce, wai kin kuwa je kin duba yayanku? Yi ta kamar bata ji ba. Kina fa ji na? A'a, ban je ba. Dama na sani ai, tunda na ji kin yi shiru na fahimci haka. Maza ki gama cin abinci ki je ki duba shi. To, ta faɗa fuskar ta a ɗaure, ita fa daɗi ta ci da wannan ciwon, ko ba komai ta tsallake dukan shi da kuma faɗan shi akan wayar da ya kama ta da ita. Tana gama cin abincin ta shashantar da tafiyar, sai da Ummi ta fatattake ta sannan ta tafi. Kwance ta same shi a falo a kan kafet, idanunsa a lumshe, ciwon wuni ɗaya har ya faɗa. Ta yi magana a ranta. Har a ranta daɗi ta ji da ta samu yana bacci, ta juya cikin sanda za ta fita. Aisha. Cak ta tsaya tana cizon leɓɓanta, har ga Allah ba ta son haɗuwarsu. Aisha. Ya sake kiranta cikin sanyin murya. Gabanta na faɗuwa ta dawo, nuna mata gefensa ya yi alamar ta zauna. Zama dai. Shi ma tashi ya zaune tare da jingina bayan shi da kujera, idanunsa a kanta. Hakan ya sa ta yi ƙasa da idanunta, tsoro ya sake shigarta. Ya jiki? Ta yi maganar muryarta na rawa. Alhamdulillah. Shiru ɗakin ya yi, kallonta yake ta gefen idanu, ji yake kamar ya haɗiye ta don so. Ta ya zai nuna mata ita ɗin rayuwarsa ce? Ta yunƙura za ta tashi ya ce, dawo ki zauna. Zama ta yi, zuciyarta na ci gaba da dukan uku uku. Waye ya baki waya? Tar sai hawaye. Tsaki ya yi ciki-ciki, ita kukan sam baya mata wahala. Kin ga, ni ba kuka na ce ki mana ba, tambayar ki ne kawai. Ki bani amsa, ki kuma bani amsa ta gaskiya. Kar ki mana ƙarya. Cikin muryar kuka ta ce, ka yi haƙuri yaya, wallahi sai da na ce ba zan karɓa ba ya matsa sai na karɓa. Waye shi ɗin wanda ya matsa ki karɓa? Shiru ta yi, waye shi? Sunansa Abdulhadi, mun haɗu da shi ne a birthday ɗin ƙawata. A lokacin na ta ƙoƙarin nuna masa ba za a bar ni na soyayya a gida ba. Ya nace har sai kuma ta yi shiru. Wani irin zafi yake ji a zuciyarsa. Ya lumshe idanunsa da suka yi ja yana faɗin, ina sauraron ki. Baya ta yi sannan ta yi zaman raƙumi da zummar idan har ta ga zai dake ta ta arce. Ina sauraron ki. Na amince muka fara soyayya, muna haɗuwa a makaranta. Da alƙawarin sai bayan na gama karatu zan kawo shi gida. Duk da ya matsa yana so ya zo a san da shi. Don Allah ka yi haƙuri yaya, wallahi na tuba, ba zan sake kula shi ba. Zan kuma mayar masa da wayar shi. Je ki ki kawo min wayar. Tashi ta jikinta na ƙirma ta nufi ƙofa.
Idan har kika ce ba za ki dawo ba, zan shigo har gaban Ummi da Abba na karɓe wayar na kuma faɗa musu komai. Ta fashe da kuka tana faɗin, don Allah ka yi haƙuri, kar ka faɗa musu. Wallahi zan dawo. Shiru ya mata, hakan ya sa ta fita da sauri. Jim kaɗan ta dawo da wayar ta bashi. Karɓa yana faɗin, shikenan, je ki. Tsaye ta yi ta ƙi tafiya, na ce ki tafi. Ya faɗa da ɗan ɗaga murya, barin falon ta da gudu ya koma ya kwanta idanunsa a limshe tare da ɗaura hannunsa a saitin zuciyarsa da yake ji tana mishi zafi. Washe gari Monday ta ba Abba da zai fita ofis ya ajiye ta a makaranta. Tana dab da shiga gate ɗin makarantar ta ga mutum a gabanta. Baya ta yi a tsorace tare da juyawa ta ga motar Abba ta wuce. Ta yi ajiyar zuciya, yanzu da Abba ya ganka ya zan yi? Ban damu da ya gan mu ba Aisha, saboda son da nake maki ba na so ne na gaskiya, so ne na gaskiya ba na yaudara ba. Ya ja numfashi tare da furzarwa cikin damuwa ya ce, kwana biyun nan Allah kaɗai ya san irin tashin hankalin da na shiga na rashin samun ki a waya. Na je Islamiyya, a nan ɗin ma kin ɓoye mini, me yake faruwa ne? Bayan hannun da ta sa tana share hawayen da suke zubo mata ta ce, yaya ya kama ni ina waya da kai, kuma jiya ya karɓe wayar. A matuƙar tsorace nake, ban san wani irin hukunci zai mana ba. Haka kuma ina tsoron Abba ya sani. Waye Nasir? Ya mata tambayar tare da kafe ta da idanunsa da suke nuna tsantsar damuwar da yake ciki. Kanta a ƙasa ta ce, shi ne yayana. Murmushin takaici yana faɗin, dama tun ranar da kika faɗa mani shi ɗan yayan abbanki ne, na jima ina ji a raina idan babu wani abun a ransa game da ke. Dan idan har babu dalili to ba abin da zai sa ya kafa miki dokar rashin kula kowa. Ban fahimci inda zancen naka ya dosa ba. Me kake so ka faɗa mani? Ta masa tambayar fuskar ta ɗauke da mamaki. Ajiyar zuciya ya yi karo na ba adadi yana huci ya ce, jiya da dare ya kira ni a waya yana gargaɗa ta da kar na kuskure ya sake ji ko ganin na sake tsayawa da ke. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.